الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم. Al'ummar musulmi, Allah tabaraka ta'ala ya umarce mu da tsoronsa da kuma yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro masu albarka a duk inda muke, ga wasu tambayoyi. Wai me yasa mafi yawan shugabannin Kiristocin Najeriya, mafi yawan shugabannin Kiristocin Najeriya fitinannu ne? Me yasa? Kaga mu ce dukkan shugabannin Kiristocin Najeriya fitinannu ba ne ba. Wannan shi ne adalci aiko ba za a yi jam'u ba. Me yasa mafi yawan shugabannin Kiristocin Najeriya fitinannu ne? Ba sa son zaman lafiya, maɓarnata ne, ba sa son ƙasar nan ta zauna lafiya. Me yasa? Me yasa wai me dalili? Kiristocin Najeriya su suka kashe Ahmadu Bello Sardauna, ɗaya daga cikin manyan-manyan shugabanninmu masu kishinmu. Su suka kashe shi a gidansa a Kaduna. Muka yahe masu, muka ƙyale su, ba mu ce musu komai ba. Su suka kashe mu Tafawa Ɓalewa, suka ja shi a ƙasa, suka yi masa gaja-gaja. Shugabanmu daga cikin manyan shugabannin masu kishinmu, wanda ko firamare suka zo a wajen ɗiba za su ɗibe ta kamar yawan kusan jami'a ta yanzu, saboda hangen nesa da kishinmu, kishin addininsu. Kiristocin Najeriya su suka kashe shi, muka ƙyale su su zagaya duk inda suke so a ƙasar nan, muka ƙyale su. Su suka kashe Janar Murtala yana shugaban ƙasa Muhammad Kano, suka kashe mana shi yana shugaban, suka kashe shi mugun kashi. Su suka aikin, mun san ko suwa suka yi aiki, an san sunayensu, yanzu an san inda zuriyarsu suke har yanzu mun sani. A cikin wannan gwamnatin ma akwai ainihin iyar wanda ya kashe Murtala Muhammad, tana cikin masu faɗa a ji a wannan gwamnati ta Muslim Muslim. Muna sane. Me yasa sun kashe Murtala mun ƙyale su? Ga su can Kano suna abin su ga dama, hatta takara suna hitowa, hatta takara suna hitowa. Su ne suka kashe mu a Zangon Kataf, kisa na bala'i, da jirgin ƙasa ake ɗauko su daga wurare. Su suke kashe mu a Kafanchan, da jirgin sama da jirgin ƙasa ake ɗauko su ana kawo su. Me yasa suke da fitina? Ni maka masu ne? Wani sharri musulmi yawa wa'innan mutane wai? Su zo suke ta kashe mu a Kaduna, mugun kisa haka kawai ba gaira babu idan hali. Suke ta kashe, suka waye gari suna yanke hanyar Gonin Gora. Sai da Nasiru El-Rufa'i ya zo, Allah ya saka mai da alkhairi, ya zo ce wallahi in ba su daina tare mutane suna tare matafiya ba suna kashewa, wallahi sai ya rushe wannan garin. Da suka san namiji ne zai iya, dole suka bari. Sun san namiji ne zai iya. Nasiru El-Rufa'i, Allah ya ba albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara shaida kai zuwa ga sunan Annabi Muhammadu. Kiristocin Najeriya su ne suke kashe mu a Jos. Yalwan Shandam ina har a yanzu ba su fasa kashe mu ba har yau. Ko wannan sati sai suka yanka mutum 20 a daidai ƙauyen da aka kashe Janar Janar Alkali. Mota za su tare, su duba, su luba, su gani shi wane ne wanda yake da kamanu da musulunci. Da sun ga alama cewa ga musulmi ne, su zaro su, su yanka. Yana cikin gajiyar tafiya, ga 'yan kaya ne a mota, tafiya ta fasu, su jefa shi a cikin wata rijiya ko wani kududdufi. Me yasa arnan ƙasar suke fitinannu? Me yasa? A ina ne a arewacin Najeriya, a wata unguwa ta musulmai inda musulmai suke da rinjaye, ake wa kiristoci haka a arewacin Najeriya? Ina ƙalubalantar dukkan kiristan Najeriya, tun daga Sokoto har Maiduguri, tun daga Kebbi har Maiduguri. Ina ne a Middle Belt, a cikin wannan inda ma muke, a ina ne ake da wannan? A ina ake da wannan wata unguwar da kirista bai isa ya shiga ba? A duk unguwoyin Najeriya gaba ɗaya, kaf unguwoyi, ba wai garuruwa ba, unguwoyin arewacin Najeriya gaba ɗaya, babu inda babu kemis na kirista, iyamuri ko wani yaren da ba. Me yasa suke muna haka? Mun ba su suna jin daɗi a arewacinmu, a ƙasarmu, su kuma sun hana mu ɗakekken. Me yasa suke mana irin wannan abu ne? Su ne suke kashe mu a kudancin Najeriya, suna ƙwace dukiyoyin 'yan kasuwanmu. Mota da shanu a banka mata wuta, saniya ta ji wuta ta yi tsalle ta fada akan kwalta ta karire a wurin a zubar. Fitinannun mutane. Wace irin fitina ce wannan? Wace irin fitina ce wannan? Mutanen su ne suke hana mu gina masallatai a eriyoyinsu, su hana mu gina masallaci. Hatta a nan arewa akwai unguwar da baka isa ka gina masallaci ba. Nan arewa, nan arewa, idan aka yi wasa, wallahi har Kano, a cikin birnin Kano akwai inda baka isa ka gina masallaci ba. Amma ko duk mun ƙyale su fa, duk mun ƙyale su. Baka isa ka gina gida ba, balantana shago. Amma su a area mu sun gina cocina, sun gina gidaje, sun gina kasuwoyi, sun gina asibitota, sun gina manya-manyan makarantu, suna taka kuɗinmu, suna ɓata mana tarbiyya. Duk mun ƙyale su. Plaza, plaza, plaza a Kano, plaza, plaza a Sokoto, plaza, plaza a Gusau, plazoji nasu a arewacin mu na Najeriya ba su kirguwa. Amma mu a can ko shago ba mu isa ba. In aro za a baka ka sa bata, da ƙarshe a zo a kashe ka, a kwashe tumatur ɗin, a kwashe tumatur naka. Me yasa suke da fitina mutanen nan? Ni muka yi masa ne? A Gusau yanzu ko tambayar izini ba sa yi a wajen ginin coci, ba sa tambayar izini, ba sa tambayar izini a wajen buɗe makaranta. Ba zai za mu kwashi 'ya'yanmu mu kai don su iya turanci, sarakunan turanci, son turanci, yan gane ka shirin turanci. Muna nan akan wannan. Wai yanzu wai sai ga wata wai minista daga cikin ministocin gwamnatin Muslim Muslim, mace, an samu wani ɗan majalisa daga cikin 'yan majalisoshi na Niger State, wata baiwa Allah mai marayu 'yan mata guda biyu ta kawo mashi koke. Ka ji koken, za ka tausaya. Ta ce wannan 'yan marayu 'yan mata ne guda biyu sun isa aure, an riga an karɓi dukiyar aurensu, an biya komi, amma 'yan bindiga su zo sun ɗauke, sun zo sun ɗauke, sun ɗauke ubansu. Da suka ɗauke ubansu, aka zo aka kai kuɗin fansa, suka ce babu, sai an ƙara. Aka sake kai kuɗin fansa, aka kwashe dukkanin kuɗaɗen da aka ainihin ba 'yan matan nan na aure, duk aka kwashe aka yi masu. Daga baya suka kashe uban, daga baya suka kashe uban, 'yan ta'adda.
Aka zauna nan ba aure, ba abun aure, ba uba, ba kuɗin auren, duk ɗan barayi sun canye. Shine ta je ta nemi wannan bawan Allah ɗan siyasa, ta ce mashi ta ji wani mutum mai son marayu, har ce mashi aka yi uban marayu. Ta je ta kai ƙara, ta je ta kai koke. Ya ce amma ko zan taimaka. Nawa ake so a yi kayan ɗakin? Suka ce tsakanin 200,000 zuwa 300,000. Ya ce to ya ba da 500,000 don a yi abin a wadace. Sarakuna da masu unguwa suka ji wanga aikin alheri, sai suka zo suka ce ran kai ai abin ya wuce haka. Akwai irin wannan cases a gidaje da yawa na marayu da ba su yi aure, an sa lokacin auren tsawon shekaru, tsawon lokaci, ana ta ɗagawa, ana ta ɗagawa saboda babu halin aurawa. Ran kai ka ƙara mana. Sai a je a binciko mashi. Ya yi tsammanin abin ƙarami ne, kaɗan ne. Sai gashi an kawo masa list ɗin maraya 200 da wani abu, kusan da 70, 200 da wani abu. Ya ce wallahi bai iya ɗaukar nauyin maraya 200, amma da zai ɗauki nauyin marainiya 100, kuma zai ba su kowace 500 500, tura naira miliyan 50 a je a yi masa aure. Ce zuwa ga mutum a wani ya kamata ya bashi ko Allah wanda ya kamata ya yi da shi? Ba a wani ya kamata a bashi ba? Ba kyautar girmama ya kamata a bashi ba? Gwamnatin tarayya me ya kamata ya mai? Ta kira shi ta girmama shi, a yi wani babban fati, a rataya mashi ainihin hulawa ta girmamawa, a bashi wani allo da sunansa da hotonsa, ana girmama shi, ya yi abin kirki, ya taimaki ainihin marayu. A wai sai ga ministan mata, minista mai kula da sha'anin mata, minista ta women affairs, minista nan take ta yi wani irin kukan kura a cikin wannan bawan Allah. Wai me yasa zai yi haka? Wai ya ci amana wa'annan mata, saboda me zai aurar da su? Me zai hana ya je ya biya masa kuɗin makaranta zai su yi karatu? ‘Ya'ya mata talaka, ‘yan ƙauyuka, yaran ƙauye ya 100. Wai me yasa? Wai ya ci amanan mata, da haka ya danna haƙƙin mata, zai aurar da budurwa 100 marainiya da babu ba uba, uwar ba ta da komi, ya ci amana. Ta rubuta takarda zuwa ga ainihin shugaban 'yan sanda, wai ai maza a dakatar da wannan abu. Ta dinga rubuta petition, shugaban mata, shugaban ministan mata, kada a yi. Ka kalli wannan fitina, ka kalli wannan fitinanniyar mace dan Allah, ka kalli wannan fitinanniyar arniya, ka kalli wannan fitina, ka kalli wannan fitina. Yanzu ita wannan mata, shin ni ruwanta da sha'anin addinin musulunci? Ina ruwanta da shishigi ga harkar mu musulmi? Ni sha mata kai. Mu mun rantse da Allah, mu musulmi, da Annabi Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallam mu auri yarinya tana jinjira, tana cikin cikin uwarta, mu biya sadaki ya daura mu aure ita, wallahi sai mun yi haka. Ke arniya, ki hatara, ki ja girman ki, musulunci bai taɓuwa. Idan gaskiya kike yi cewa ya bar aure da su ya je ya kai su makaranta, ke yarinya nawa ki ɗauka kina minista ki tura scholarship? Ba mu ji ba, mu ba a buga a jarida ba, ko ku kun ji akwai yan boko? Yarinya nawa ta kai a scholarship? Ba ma mu musulmi yahi arna da ke kai, arna yan uwanki, yan jiharki, yarinya nawa ki tura scholarship? Yanzu ma mutumin nan fa da yanzu yan matan nan 100 cewa ya zai je a kai su a yi musu training ɗin ƙwallon ƙafa, ko a yi musu training ɗin ƙwallo na gudu da gajeren wando, ko a yi musu training ɗin Kannywood ko kiɗi da waƙa. Da yanzu fa party za ta shirya mashi a bashi award a girma, saboda a can yanzu ya taimaka a wajen rugujewa tarbiyyar 'ya'yansa marayu 100 mata. Amma yanzu tun da kamewa ce, akwai mutunci, akwai musulunci, yana sai ya taimako ya kamar da waɗannan 'yan matan su samu in za su zauna su samu mai asiri, to ya zama abin zagi, abin Allah wadai ga wai wata ministan mata a cikin gwamnatin da musulunci ya kawo ta, amma za ta yaƙi musulunci. Kaga fitina ce take so ta ne ta jawo, tana son ta jawo mana wata sabuwar fitina. To me yasa wai annan suke mai irin wannan abu?
Saboda mu suke tsokanar mu? Mun ba su dukkan damar da ya kamata a ba su. Mun fi su yawa, mun fi su masu kuɗi, mun fi su 'yan boko, komai mun fi su. Amma muna ta ta mutanen nan, amma kullum sai taɗe ƙawahun suke ƙoƙarin su yi, kuma ba su da tsoro. To wannan ba komai ya jawo su da illa gazgata maganar Allah cewa waye kahiri. Kawai shi ne maganar waye kahiri, shi kenan, magana ta ƙare. Dama Allah ya faɗa, ya ku ɗaukar imani, kada ku yadda ku riƙi maƙiyana maƙiyanku a matsayin masoyanku, in ji Allah tabaraka ta'ala. Waɗannan mutane suna da hatsari. Ba za mu ce dukkan su ba su zaman lafiya ba, amma dai mafi yawan shugabannin kiristocin ƙasar nan, tsakani da Allah, miyagun mutane ne masu ƙirƙiro bala'i ne, wallahi tallahi. Saboda ne wannan Allah da ta'ala ya faɗa, ya ce su innan kafiran za su yi amfani da kuɗi da duk abin da ya sawwaƙa gare su don su hana mu addinin musulunci. Ai abin da ma Allah ya ce, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙa ku sai sun raba ku da addinin ku in dai sun samu iko. In Allah ya dako ba za su samu iko ba, domin Allah ce wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafiruna. Allah sai ya cika hasken addini ko da kafiri baya so. Yanzu wannan mata, ina ruwanta da wannan marayu? Ina ruwanta da wannan marayu? Yarinya nawa ki kai ki biya mu kuɗin makaranta a nan Najeriya a primary level ma? Yarinya nawa ki ɗauki nauyi? Dukkan 'ya'yanmu nan mu muke biya musu kuɗin makaranta da kansu. A primary LEA mu muke biya, a primary mu muke biya. Ku a nan yanzu a cikin kuɗin taron da naku, wane ne wanda gwamnati ta ba kuɗi a ƙarƙashin wannan Women Affairs ɗin wanda aka ɗauki nauyin yarinyar sa a firamare? Kuku nawa ne? Takardu waye waye waye? Kuku nawa ne a nan masallacin? Kuku nawa ne? Za mu ce zero over zero. Ni muke komi. Ka kalli arniya malam, ka kalli arniya da reni da tsokara, arniya da reni da tsokara a cikin gwamnatin Muslim Muslim. Reni, arniya ta rena waye mutane, ta rena waye mutane. Ga kunan a Sokoto, yadda kuke so haka kuke yi. Ga kunan a Kaduna, yadda kuke so haka kuke yi. Ga kunan a Katsina, yadda kuke so haka kuke yi. Ga kunan a Kano, har takara kuke yi. Akwai wani da hito takarar gwamna a ƙarƙashin jama'iyyar Peter Obi, ya ce bai ma son PDP, bai ma son APC, jama'iyyar Inyamurai zai yi. Kuma ya hito kuma ya kafa hotonsa a Kano, a birnin Kano, Kano birnin Dabo. Duk mun ƙyale su, muna ganin su. Mutane na ba su arziki ne jama'a. Wallahi tallahi mutane sun rena mu jama'a, wallahi sun rena mu. Wai su mutanen da suke kallo, wani irin kallo suke wa musulmi ne? Wai kun ɗauke mu wawaye ne, dabbobi? Ba mu san haƙƙin mu, ba san abin da muke yi ba. A ce za a aurar da marayu, ki ce wai ba ki yarda ba, ki ce ba ki yarda ba. To ki yi da gaske don Allah, in ke ga uwarki, kar ki bari a ɗaura auren. In dai ke babbar arniya ce, kar ki bari a ɗaura auren. Kuma in Allah za a ɗaura auren. In dai ke ga uwarki, don Allah kar ki bari a ɗaura aure, kar ki bari, kada ki bari a ɗaura aure. Haka kawai tsokara tsokara, ba ruwanku da mu. Mun ba ku kuna addinin ku inda kuka dama a ƙasar ku. Yanzu a nan ba Dutsen Alhaji muke ba? Akwai wani fasto da ya kawo mana wani na'ura a garin nan, na'ura a area mu gaba ɗaya. Duk lokacin na'urar da take buga, dole duk mai bacci sai ya falka. A nan zone 4, duk mai bacci sai ya halka. Na'ura ce take bugawa so shida a yini, amma mun ƙyale shi. Mun kai koke a wajen hakimi, hakimi ya yi shiru da abun. Mun ƙyale saboda muna ganin cewa yana da haƙƙi, amma damuwar shi ne ya ɗan sassauta volume ɗin bana, ya sassauta volume ɗin, ya sa abin shi daidai ne. Mun san dama kiristoci suna da ƙararrawa da suke sawa ko da suna buga ƙararrawa ma ta zo a cikin hadisan manzon Allah cewa daga cikin addinin su akwai kada ne ƙararrawa. Ba za mu hana kada ƙararrawa ku ba, amma kanka kada ƙararrawa za ta hana unguwa gaba ɗaya bacci. Amma mun ƙyale su, muna daman wallahi mu hana. To.
Wai mutum ba sai ya ga dama a zauna lafiya, mutum ɗaya in ya ga dama sai ya tada hankalin gari. Muna neman zaman lafiya mutane nan, amma suna ta tsokanan mu. Saboda me za ta ina ruwanki? Ki je coci, ki je ki hana su aure. Ki je coci, ki je ki hana su aure. Ki hana ƴaƴan Kirista aure. Ku dinga saka su a cikin karuwanci. Ku saka su auren jinsi, mace ta aure mace. Ku saka ki ki saka su auren jinsi, namiji ya aure namiji. Ku je ku tai, ba ruwanmu. In muka mutu, kabarinmu daban, naku daban. Lakum dinukum waliya din. Amma wallahi ku daina taɓa mana addini. Wallahi tallahi ku daina taɓa mana addini. Zama da ku ba dole ba ne wallahi. Babu tilas zama da ku wallahi, babu tilas. Saboda me kuke tsokanar mu? Muna san da bakin cikin da annan nan suke yi ƙasar nan, muna sani. A abu da ba sani ba. Mu ba ƙauya ba ne, ba wawaye ba ne, muna san da abin da ake muna. Ga su na jero wasu, kun kashe mana shugabanni, mun ƙyale ku. Duk da haka amma kuna cikin garuruwan mu, kuna ci, kuna sha, kuna noma, kuna kasuwanci, kuna komi. Duk wata sana'a ma da muka kasa, ku kuke yi. Yau da za ku rufe shagunan ku na Sokoto da na Kano da sauransu, sai a waye gari babu irin za mu sai kaya. Mu kuma saboda ainihin sakarci da rauni na shugabanninmu, da baƙin jahilci da 'yan bokonmu, da mugun son girma na 'yan siyasanmu, da rashin kishin shugabanninmu, an bar mu ana neman raba mu da addini mu ƙarfi da yaji. Yanzu ga muna Abuja, ai arewa ce, biyan ai Sokoto State ne. Abuja Sokoto State ne. In baka sani ba, in ga maka yau Abuja Sokoto State ne. Nan muna cikin Sokoto State. Nan Sokoto ce, birnin Shehu ne nan. Amma yanzu a nan ne a makarantun da gwamnati, 'ya'yanmu daga jere suke zuwa makaranta. Shugabanninmu suke shugabancin sakarkaru, ba abin da suka yi muna. In ka ɗauki ƙara ka je ka kai, sai ƙara ta sagale tsakanin principal da wani ɗan daraktan ilimi, kaza kaza kaza, procedure banza za ta kai mutane wuta. Nan Sokoto State, nan garin Shehu ne. Saboda me za ku yi mana wulakanci haka kawai? Muna ririta ku, iyayenmu da kakanninmu sun nuna mu riƙe ku amana Allah. Manzon Allah ya yi zama da Kiristoci da Yahudawa a Madina. Yadda Annabi ya haƙuri da su, mu ma aka ce mu yi haƙuri da ku. Malamanmu idan muka ɗaga su danne mu, shugabanni idan muka ɗaga su danne mu, mu kuma mu danne na ƙasa gare mu. Amma duk da haka kuna nan kuna yi cin kashi. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Matsiyaciyar banza kawai, matsiyaciya. Saboda me za ki haɗa auren da marayu? Yanzu in nan marayu idan aka ba su, ni za su yi nan gaba? Su kuma mazinata ko? Allah ya sawaka. Ina roƙon Allah ta wata'ala ya girma musulunci da musulmai, ya ɗaukaka musulunci da masu musulunci, ya ba mu zama laya ƙasarmu. Muna kira ga wannan matar marasa ladabi, marasa son zaman lafiya, ta kami bakinta akan wannan magana da ita da ire-irenta. In dai kuna son ƙasar ta ci gaba bayan fitan da muke ciki a yanzu, wanda ku kuka ja mana ita, kuma yanzu kuna son ku sake jawo wata sabuwa. Yawwa, ki kami bakinta, ki kami bakinki. Kuma wajibi ne ki maza ki nemi uzuri, ki rubuta apology zuwa ga wannan sanatan, wannan dan majalisar speaker da ya muna abin kirki. Mu muna gode mashi, ke ma ki maza ki gode mashi. Dan wallahi ƙarya kike, mu ne ke, mu ake matsiyaciya. Gaba ɗaya arnan ƙasar nan haɗuwa kuka yi akan Peter Obi. Kaf ɗinku Peter Obi kuka zaɓa. Yanzu mun zo mun gama horata, mun kada gada da barewa. Sannan ki zo ki ce ko fata ba za a ba mu ba, bayan mu muke farauta, mun kada gada, mun kada barewa, a ce ko ƙaho ba za a ba mu ba. Wani irin wulakanci ne wannan? Mu ake, mu muka yi ku, mu muka yi wannan gwamnati da kike da cikin wannan esin. Ki hatara, ba ki isa ba wallahi. Ha, haka kawai. Sannan kuma wajibi ne jami'an tsaro da dukkan wanda yake son zaman lafiya kuma yake da haƙƙin zaman lafiya a ja kunnen wannan matar, kuma a gayyace ta, a nuna mata haka ba daidai ba ne, ba zai kawo mai zaman lafiya ba. Wallahi dai taɓa mana addini. Wallahi babu amfanin rayuwa a duniya ba tare da addini ba. Dan mu Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mun na sanin cewa Allah bai halicce mu ba sai dan mu da addini. Abu da a daina taɓa mana addini. Duk ciyar za ku yi da cin hanci da rashawa duniya ku, duk ciyar za ku yi, ku je ku yi in ba ku ji tsoron Allah, amma dai banda addini. Shi wallahi in kuka dawo addini, wallahi ba za mu bari ba.
Baki iya rayuwar wallahi ba mu bari. Allah kuwa ba mu bari. Kuma muna kira gare ki, ya ke wanda minista marasa sanin abin da ya kamata, ki maza ki rubuta award, ki kira party, ki girmama wannan sanata, wannan dan majalisa, speaker na Niger, ki kira shi, ki girmama shi. Yawa, ki ba shi award na abin da ya abin kirki ne yayi. Ke ce kike ganin ba abin kirki ba ne, ke da kike daure ma karuwanci gindi. Ya mutum zai daure ma aure gindi? Ko a gare ku kirista, gidan uba ki ga aini ana karuwanci haramun ne, abin halal ne? Ko a gidanku a kiristanci, a Bible ɗin, ku gaya mana wanda ya ce karuwanci halal ne, ku gaya mana. Ina ƙalubalen duk wani kirista da a Najeriya gaba ɗaya, a Bible ɗin ku, a addinin ku, a ina Annabi Isa ce halal ne a yi zina? Ko ku ba kuna auren ba? A wallahi kake sake taɓa mu. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، ولي ذلك القادر عليه. قوموا لصلاتكم يرحمكم الله.